رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني. Duk yadda za a faɗi manzo sallallahu alaihi wasallam, sai dai a faɗa iya faɗa, domin shi ba shi da iyaka. To saboda haka an yi maganganu akan bin manzo, wanda lallai duk wanda ya sake bai same shi ba, to yana cikin wani hali, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ga wanda bai samu manzo ba. Amma in dai mutum ya dage ya same shi kuma yana cikin zuciyarsa, to insha Allahu ina tabbatar ma kowa in Allah ya da kowa ya dace, in dai mutum yana da shi a cikin zuciyarsa. Allah ya ƙara mana son manzo sallallahu alaihi wasallam. Zan ɗan yi amfani da wannan dama in ɗan ja hankali akan haƙuri. Shi bin manzo, mutane ana ta kira bin manzo, bin manzo, wasu za su ce to ai mu mun daɗe, mun yi shekara da shekaru muna bin manzon nan. To amma dai ka san zuciya yanda bayan da ba ta raya mutane. To idan ka sa haƙuri a kowane hali kake a rayuwa, babu abin da za ka rasa in dai ka jure. Duk mutumin da ya sa haƙuri akan abin da yake, to insha Allahu zai ci nasara. Shi sa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fasbir sabaran jamila, ku yi haƙuri kuma haƙuri mai girma. To lallai duk mutumin da ya haƙuri, Allah yana tare da shi, saboda shi haƙuri abu ne babba. To mata da maza, ga 'yar nasiha ta a taƙaice, ina so kowa ya buɗe zuciyarsa, kowa ya buɗe ƙirjinsa akan abin da zan faɗa. Annabin nan dai an yi shi ne sallallahu alaihi wasallam, duniyan ma don shi aka yi ta. Saboda haka kowa ma don shi aka yi shi. To ta ya za a yi a ce ma an haife ka tun baka da wayo, ka tashi ka fara rarrafe, ka faɗi, ka nemi yadda za ka ci abinci, ka nemi yadda za ka nemi mamanka, ka nemi yadda za ka kwanta ka yi bacci, ka girma, ka tashi ka fara neman abinci, ka fara sana'a, ka san yadda za ka sa kaya, ka san yadda za ka nemi aure, ka san yadda za ka nemi gida, ka sai mota, ka yi waye, in ba ka da lafiya ka tafi asibiti, kuma sannan a ce ma ka bi manzo, kuma ka tsaya kana tantama. Duk mutumin da bai bi manzo ba, billahi la ilaha illa huwa, sai dai masa addu'a mu ce Allah shirya shi. Amma in dai mutum yana so ya dace duniya da lahira, to lallai manzo sallallahu alaihi wasallam ya zauna a cikin zuciyarsa dimin da'ima. A ni almajiri ne, ɗan ƙaramin almajiri can can, ba zan cika ku da surutu ba saboda akwai manya-manyan malamai na a nan wurin da kuma wasu manyan malaman da suka gabata. To ni dai lallai ina ƙara jan hankali cewa duk a inda kake ko a ina kike, duk abin da mutum yake yi, lallai ya tabbatar da cewa manzo sallallahu alaihi wasallam yana zuciyarsa, saboda sai da shi ubangijin ma zai maka komai. Wannan faɗa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, ba tamu ba. A ƙarshe ina so in yi ma kowa fatan alkhairi da fatan yadda kowa ya zo nan wurin lafiya, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na gode.